Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a cigaban jerin karatuttukan da muka kira Reading Formula. Kuma wannan shine Reading Formula 11. A Reading Formula 11 za mu ci gaba da dubi ne daga kalmomin da muka kira most repeated words in English, wato kalmomi mafi da aka fi yin amfani da su a Turanci, 26 to 50, wato ta 26 zuwa ta 50. A wancan karatun, ba ku manta ba, mun yi dubi ne akan kalmomin da daga ta farko zuwa ta 25. To waɗannan idan mutum ya laƙance su, to in Allah ya yarda cikin sauƙi zai sami yin amfani da Turanci da sauƙi kafin mu zo mu koya yadda ake amfani da su. To ga su nan kamar yadda muka tanade su. Akwai kalmar OR, wato o, but, but, but. Akwai kalmar we, akwai there, there, akwai she, akwai one, akwai not, akwai when, akwai use, akwai do, akwai hard, akwai what, akwai your, akwai an, akwai how, akwai by, akwai all, akwai can, akwai each, akwai there, akwai what, akwai where, akwai said, akwai which, akwai if. To su ma kamar yadda muka faɗa a baya, sai ku je ku karanta su sau 12, wato read them 12 times. To cikin sauƙi za ku same su wurin yin amfani da su kafin mu zo haɗa magana da su. To da fatan shi ma kafin mu shiga aji ranar Laraba da daddare za ku yi practice, wato ainihin training akan waɗannan kalmomin, kuma za ku iya su kafin mu shiga. To da fatan shi ma kun fahimci wannan reading formula 11 ɗin. Kafin reading formula 12, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.